الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بيانك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 8 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 113, walitasgha ilayhi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah waliyardahu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 114. Ya Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Afa ghayra Allah abtaghi hakaman, shin wani Allah zan nema a matsayin hakaman mai yin hukunci a tsakanin ni da ku? Zan nemi doka ne a wurin wani wanda ba Allah ba? Zan nemi tsarin ibada, tsarin shari'a, tsarin tattalin arziki, tsarin zamantakewar jama'a a wajen wani wanda ba Allah ba? Ya halatta in yi haka? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali Ubangiji shine ya saukar muku da littafi a fayyace, filla filla, daki daki, yayi bayanin abin da ake kira wato al-aqaid, ka'idoji na aqida, yadda ya kamata dan adam ya kudurce a cikin zuciyarsa imani game da Allah, game da mala'iku, game da manzanni, game da littattafai, ranar tashin kiyama, kaddara, wuta, aljanna, sirati, hisabi. Duk Qur'ani ya ƙunshi wannan. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, zikiri, ayyala, salatin annabi da sauransu. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira al-mu'amalat, kamar saye da sayarwa, kamar auratayya, kamar cinikayya, aure, saki da sauran ka'idoji na zamantakewa da ke tsakanin jama'a. Sannan ya ƙunshi abin da ake kira wato al'adab al-islamiyya as-samiya, ladubba na zaman tare, ka zama mai haƙuri, ka zanto mai juriya, ka zanto jarumi, kar ka zanto mara haƙuri, kar ka zanto rago, kar ka zanto marowaci, ka zama mai kyauta. Duka waɗannan alqur'ani ya ƙunshi. Ubangijin da ya saukar da littafi wanda ya ƙunshi waɗannan ababai filla filla, shike nan sai in ƙyale shi, sai in je in nemi wani dokoki daban ba nashi ba, in bauta wani daban ba nashi ba. A fa ghayra Allah abtagi hakaman, lafazin alhakam daidai da alhakim ta fuskar ma'ana. Bambancin da ke tsakanin su shine idan an ce alhakim sai zanto hadhihi sifatun jariyatun alal fi'li, sifa ce da take gudana akan aiki, ma'ana mai hukunci ta iya yiwa mai hukunci da adalci, ta iya yiwa mai hukunci da zalunci, kowanne ana kiransa alhakim. Sai in yayi hukuncin ne za mu gani don ya zama na adalci ko ya zama na zalunci. Amma idan ce alhakamu to wanda baya hukunci sai da gaskiya, baya hukunci sai da adalci. Afa ghayra Allah abtaji hakaman, akwai wani wanda ba Allah ba da zai zama mai hukunci cike da adalci? Babu. Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala, ko Allah shine wanda ya saukar muku da littafi a fayyace filla filla daki daki. Wallazina atainahum alkitab, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya'lamuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq, suna da cikakkiyar masaniya cewa shi alqur'ani saukakke ne daga wajen Ubangijinka da gaskiya, domin a Taura ta ba da bishara da zuwansa, haka Linjila ta ba da bishara da zuwansa. Sun fi kowa sanin cewa alqur'ani gaske ne, sai dai ba za su yadda su yi imani da shi ba, ba kuma za su ba da ƙofa mabiyansu su yi imani da shi ba, dan suna ganin yin hakan Zai sa su rasa waɗansu bukatu nasu na duniyarsu, girma da suke samu, matsayi da suke samu. Da haka fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance cikin masu yin shakka dangane da abin da aka saukar maka na wahayi. Ubangiji ta'ala ya san cewa manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba zai shakka ba, amma magana ce da aka bi ta kansa dan a isar da ita zuwa ga ɗaiɗaikun mabiyansa. Kar ka zama mai shakka, kar in zama mai shakka, kada ku zanto masu shakka cikin abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko da wani ya ƙoƙarin ya kawo mana rudin ƙwaƙwalwa, yayi suka da zargi game da dokokin Allah, kada wannan sukar ta yi tasiri wajen sa mu shakka game da abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. A wata qira'a wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika sidqan ta fuskar gaskiya wa adlan da kuma ta fuskar adalci. Malamai waɗansu sun fassara kalimatu rabbik ko kalimatu rabbik cewa su ne mawa'idu, wato dangin alkawali da Ubangiji ta'ala yayi, alkawali ne na gaske, alkawali ne wanda baya sabawa, Allah baya saba alkawali. Wadanda suka ce hatta wa'ad, wato alkawali na ban tsoro da Ubangiji ta'ala yayi cikin alqur'ani cewa wanda yayi laifi kaza akwai horo iri kaza da hukuma iri kaza, gaske ne, Allah na iya zartarwa, abin ba zai gagare su. Waɗansu malamai sun ɗauki kalimatu rabbika a nan gurin cewa su ne ahkamuhu wahyuhu allazi anzalahu ala nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato hukunce hukunce dokoki na yi kaza ka bar kaza, su ne kalimatu rabbika. To waɗannan dokokin, wannan wahayi da aka saukarwa manzon Allah lalle a cike yake ta fuska biyu, ta fuskar gaskiya da ta fuskar adalci. Shine wa tammar kalimatu rabbika sidqan wa adla, sidqan ta fuskar gaskiya da adlan ta fuskar adalci. Saboda me? Alqur'ani gaba ɗayansa za ka iya kasa shi manya-manyan kaso guda biyu. Kashi na farko al-akhbar, labarai. Kashi na biyu al-ahkam, hukunce hukunce ko dokoki. To duk labari ko da zanto ƙarya ko ya zanto gaskiya, ba da wata sifa da ta wuce wannan a duniya, ko ya zanto rabi ƙarya rabi gaskiya, ina ba zan fahimta. Amma labarin Allah gaba ɗayansa na gaskiya ne. Da kaji an ba da labarin Adawa da Samudawa, ba wai abu ne da irin marubuta ko ƴan wasan kwaikwayo suke tsayawa su rubuta su ƙago labari su sa ka kuka ko su sa ka dariya ko tausayi ba, bayan abin bai faru ba. A'a, alqur'ani duk abin da kaji an ba da labari na mutanen da suka wuce a baya lallai ya faru a tarihi. Abin da kuma duk kaji an ce za a zai faru nan gaba a gobe kiyama, to lallai zai faru kan bisa ga tabbas. Ina fata mu fahimta. Ba magana ce ta a gane abu ko a tsara shi ko a kago shi ba tare da ya faru ba, ya faru kuma an kawo maka shi dan ka ɗauki wa'azi a ciki. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato kissoshi da alqur'ani ya kunsa a cikin sa akwai wa'azi, akwai izina, akwai fayyacewa, akwai wayar da kai. To kaga labarai kenan. To sai hukunci, kashi na biyu shine hukunce hukunci. Allah ya hukunta ɗa yi biyayya ga mahaifinsa. Allah ya hukunta uba ya ji tausayin ɗansa ya tsare masa haƙƙinsa, tun daga zana masa suna da yanka masa rago har ya zuwa ɗaukar nauyin karatunsa, karatu na addini, karatu na rayuwa, tarbiyya, yadda mutum zai zama mutum. Tun yana yaro a koya masa zama mutum, dai idan ya zama mutum ɗin abin da ke samun mutane ya same shi ba zai ba shi mamaki. Amma idan ba a koya masa yadda zai zama mutum ba, sai da ya zama mutum, abin da mutane ke cin karo da shi sai ya gigita shi, sai ya firgita shi, sai ya razana shi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan Allah ya zartar da wannan. Uba ya kula da ɗansa, ya yi masa tarbiyya, ɗa ya yi ɗa'a ga mahaifinsa, shugaba ya yi adalci ga waɗanda yake wa shugabanci, waɗanda ake shugabanta yi ɗa'a ga shugabanninsu. Wannan hukunce hukunce ne. Allah ya hukunta salloli guda biyar fi kulli yawmin wa layla. Allah ya hukunta ya zartas azumin watan Ramadan, ya hukunta ya zartas aikin haji, zakka da sauran al'amura. Waɗannan dukkan su ahkam. To dukkan hukunci kuma ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai zanto hukunci ne na adalci ko zanto hukunci ne na zalunci. Idan hukunci ya zanto daidai to ya zama adalci, idan hukunci ya zama ba daidai ba ya zama ba adalci ne, ya zama zalunci. To tunda wahayin Allah ya ƙunshi waɗannan ababai ne guda biyu, abu na farko labarai, abu na biyu kuma hukunci. To sai yasa sai Allah ya siffanta shi da waɗannan siffofi guda biyu, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangijinka sun cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. A nan gurin gaskiya a ɓangaren mai labarai, a adalci a ɓangaren mai Hukunce hukunce. Ina jin ma'anar ayata la mubaddila li kalimati, ba wanda ya isa ya musanya zancen Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya musanya hukuncin Allah. To a nan me wannan aya take nufi? La mubaddila li kalimati. A dirin jumlar ta larabci za mu ga cewa labari ne, amma ma'anar ta insha'i. Eh, da an ce ba musanya, ba wanda zai musanya labarin Allah, ba wanda zai musanya zancen Allah, ba wanda zai musanya hukuncin Allah. A ganin ido a cikin rayuwar mutane, talakawa ko masu mulki, shugabanni ko ɗaiɗaikun jama'a, maza ko mata, ana musanya dokokin ko ba a musanyawa? Amma Allah ce la mubaddila, la mubaddila li kalimati, ba wanda zai musanya zancen Allah. To shi yasa suka ce a nan gurin abin da ake nufi la tubaddilu kalimati, kada ku yadda ku musanya zancensa. Labarin da ya kawo kar ku jirkita shi, hukunce hukuncen da ya kawo kar ku musanya su, ku ce za ku maye gurbin ku da waɗansu daban. Ɗaukan labarin, ɗaukan wannan jumla a matsayin cewa magana ce Allah yake da mu cewa la tubaddilu kalimati, to shine yake dacewa saboda ka ɗauka cewa labari. Dai idan labari ne zanto Allah ce ba a musanya zancensa, sai wani ya musanya, kaga Allah ya ba da labari kuma bai tabbata ba. Amma idan doka ce Allah bari kar ku musanya zance, sai waɗansu suka musanya, kaga su ne suke laifi da suka musanya. Muna fata fahimta. Wato kabarin jama'ar Isa akwai irin wannan cikin Alqur'ani, wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti, yani wa man dakhalahu fa alaykum an tu'minuhu. Duk wanda ya shiga hurumin Makka lalle ku amintar da shi. Ba sai aka duk wanda ya shiga ya zama amintacce ba. A kana aikin Ka'aba kana tawafi wani zai maka sale. To amma abin da Allah ke nufi, ya ko musulmi, duk wanda ya shiga wajen ko amintar da shi. To kaga a nan dokar Allah tana nan a matsayin ta na duk wanda ya shiga wajen a amintar da shi. Sai wani ya karya dokar, to wannan da ya karya dokar shi ya sako, amma dokar ta Allah tana nan a matsayin ta ta doka ta adalci. Ina ba ta fahimta. La mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Ubangiji ta'ala shine as-sami' mai ji, jin da baya da iyaka, sannan al-alim mai ilimi wanda yake ilimin sa ke da yalwa, babu abin da yake jahilta.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji sai wa in tuti akthara man fil ard, inda zaka yi da'a ko biyayya ga mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai daga tafarkin Allah. In dai kace kai kullum abin da kake awo da shi dan ka bi mutane ko ka ki ban su shine wa yafi yawa, ka bi shi suwa ne da ƴan kaɗan dan ka bijire musu. In dai taron yoyo za ka bi, to za ka kautar da kai daga tafarkin Ubangiji. Kana ba ta an fahimta. Wato a nan gurin ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilai na shari'a wanda suka dace da wahayi da Allah ya saukar, kuma suka dace da lafiyayyen hankali na dan adam. To wannan ita ce gaskiya, ko da wanda yake binta a gari ya zama shi kadai ko sun zama su biyu. Ina fata an fahimta. Amma ka ce abin da zan yi in gane gaskiya, inda duk na tashi na ga mutanen da suka fi yawa to su ne suke kan gaskiya. To abin da wannan ke nuna za ka wayi gari baka da addini. Eh, idan ka je Makka suwa suka fi yawa? Musulmi. Idan ka je America suwa suka fi yawa? Arna. Suka ga ya kafi kenan. A ko ɗauki abin billah billah, idan ka je Makka musulmi sun fi yawa, idan ka je America da Ingila da Belgium da ina ne Kirista sun fi yawa, idan ka je Japan yan addinin Buddha sun fi yawa, idan ka je China yan addinin Buddha sun fi yawa, idan ka je India yan addinin Sikh sun fi yawa. To duk inda ka je sai ka ce kai kana tare da masu yawa, kaga baka da aqida, baka da addini. Da haka ba abin taron masu yawa kawai dan yawan su. Akan kalli dalili na shari'a kuma dalilai da suka dace da hankali. Dan da yawa daga cikin Hausawa sukan yi magana su ce shari'a sabanin hankali, wannan kuskure. Shari'a ba ta cin karo da hankali. In ka ga shari'a ta ci karo da hankali, hankalin ne bai nuna ba, matakin tunanin mai hankalin ne yake ƙasa. Amma idan ya ɗaukaku ya yi sama zai samu sun dace shi da shari'a. Ina ba ta fahimta. Da ɗai shari'a ba ta taɓa cin karo da hankali ba. A me yasa Allah zai ce ya saukar dan ku hankalta? In ta ci karo da hankali da sai ta haka. Karanta mana farkon suratu Yusuf, alif lam ra tilka ayatul kitabul mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum Taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. Cikin wasayil ashar, wasiyoyi da ake yi da Allah ya guda 10 wanda aka bai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasiyoyi guda 10 cikin ayoyi uku. Aya ta farko an take ta cewa zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Aya ta biyu la'allakum tadhakkarun. Aya ta uku la'allakum tattaqun. Da hankaltar abu da tunani a kan shi da kuma wato abin nan takawa, dukkan su ababai da na zuci. Kaga a cikin akwai hankali. To sai ka ce shari'a ta cikar da hankali? Babu inda shari'a ta cikar da hankali. Duk inda zai shari'a ta cikar da hankali, to hankalin mai hankalin ne ya zama ƙasa da yawa. Amma idan ya ɗaukaku ya zama yadda ya kamata ɗan adam ya zama daidaitacce, to zai samu shari'a ba ta cin karo da hankalinsa cikin duk lissafin da take, cikin duk kasan da take, cikin duk rabon da shari'a ta. Ina son mu yaƙi wannan tunanin ko kuma wannan magana cewa shari'a sabanin hankali, wannan ba daidai ba ne. Wa in tuti akthara man fil ardi, in za ka biyayya akan mafiya yawan waɗanda ke ban ƙasa, yudilluka an sabilillah, za su kautar da kai da tafarkin Ubangiji. In yattabi'una illa dhann, in yattabi'una babu abin da suke bi fa illa dhann fa ce zace zace. Wato galibin mutane sukan tafi ne akan zato ba bisa ga yaqini ba, ba bisa ga tabbas ba. Wa inhum illa yakhrusun, kuma ba abin da suke ciki face kawai yakhrusuna, suna shaci faɗi abin da ba ka da tabbas akan sa ka faɗa. To kaga duk mutumin da baya dalili akan shari'a ko yawanci haka, duk mutumin da babu dalili akan abin da yake kai shaci faɗi ne. Ko da ya ce mun gada a wajen iyaye da kakanni, ko ya ce shekara 50 ana abu kaza, dan me zaka zo ka ce mana ba daidai ba ne ba, ko ya ce kaza, kaga wannan menene? Shaci faɗi, shaci faɗi ne kawai, zato ne, ba da tabbata kai. Amma wanda yake da tabbas akai, da an ce me yasa kake kaza, zai kawo ayata alqur'ani, ya kawo hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cikin Bukhari ko cikin Muslim, ya faɗa abubuwa yadda ina fata an fahimta. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili, Ubangijinka shine mafi sanin wanda suke kaucewa ta farkin sa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin su wane ne shiryayyu kintattu. Da haka yake yin bayanin shari'a din da kansa dan ya wayar da ku ku gane, kuma ya bayanin hanyoyin bata da kansa dan ku gane, kamar yadda muka karanta a baya, wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wato muna bayyana ayoyi domin hanya ta mabarnata ta fito fili a gane ta kar a bisa, sannan a waje kuma hanya ta mutanen kirki ita ma ta fito fili a gane ta ita kuma dan a bisa. Allah shi ya san shirya, dan haka sai ke yin bayanin shirya da kansa. Ba yadda za a ku samu shirya sai ta hanyar wahayin da Allah ya sauka, sai ta hanyar alqur'ani, sai ta hanyar ingantaccen hadisi, amma ba ta hanyar mun gada a mun tashi mun ga ana yi a yau shekara 50, a yau shekara 100. Duk waɗannan zantuka ne waɗanda ba su da tasiri idan ana magana da mizani na ilimi ko ana magana da mizani na hankali. Dan haka dai alhaqqu la yu'rafu bi kasratil fa'ilin wa innama yu'rafu alhaqqu bi adillatin shar'iyya. Ana gane gaskiya ne ta hanyar dalilan shari'a, ba ta hanyar yawan waɗanda suke aikata kaza ba. Allah ya ce wa ma aktharun nasi wala harasta mu'minin, da yawan mutane ba masu imani ba ne ba, da yawan mutane ba masu kaza ba ne, da yawan haka Allah yake faɗa, walakin aktharuhum yajhalun. Tujiya mun karanta da yawan mutane suna aiki ne da jahilci. Da haka ba a awan abu da suwa suka fi yawa a gari, suwa suka fi yawa. A idan an ci sa'a suna da yawa, suna da dalili shikenan, amma suna da dalili ba su da yawa sai a bi su. A suna da yawa ba su da dalili, kaga ba za a bi su ba. Ba su da yawa ba su da dalili, an babu aula kuma wannan karɓa a bi su. Waye zai bi su kuma ba su da yawa ba su da dalili? Sallace.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه، وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم، إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Ubangiji ce fa kulu mimma zikra smullahi alaihi, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, in kuntum bi ayatihi mu'minin, in har kun kasance kun yi imani da ayoyinsa.
Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi, me ya same ku, menene tattare da ku, alla ta'kulu mimma dhukira ismullahi alayhi, da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah akan sa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, alhali Ubangiji ta'ala ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku, illa ma qurintum ilai, sai fa abin da tilasta kai ku gare shi. Allah ya riga ya bayanin menene haramun akan ku wanda ba za ku ci ba. Abin da ya shiru ya zama halal kenan. To kuma shi kansa haramun da aka ce kar ku ci, idan kun samu kanku a cikin larura, to wannan ana muku izini ta iya ci. Shine ma'anar wa malakum Allah ta'kulu mimma dhikra smullahi alayhi, me ya same ku ba za ku ci abin da aka riga aka ambaci sunan Allah a kansa ba. Wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, ga shi ko Allah riga ya fayyace muku abin da ya riga ya haramta muku, illa ma qurutum ilayhi, sai fa abin da tilasta ku gare shi. Wa inna kathiran, lalle da yawa daga cikin mutane, la yudilluna bi ahwa'ihim bi ghairi ilm, wato sukan fatar da waɗansu bi ahwa'ihim saboda bin san zuciyoyinsu, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle Ubangijinka shine mafi sanin su wane ne yan ta'adda, al mu'tadin, masu ƙetare iyaka. Wannan aya tare da ayoyi da suka biyo bayanta har zuwa wa yana tasmuhum innakum la mushrikun da za a karanta, wato suna dangantaka da juna. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi, haka kuma al-Imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito cikin tafsirin sa daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da gare. Abdullah dan Abbas ya ce waɗansu daga cikin mutanen Makka ne suka sami sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da aka saukar da ita suratul an'am ko wani ɓangare nata, ko kuma aka karanta wani ɓangare na hukunce hukuncen ta kafin su ji sauran, wanda yake bayanin haramcin cin mushe. Sai suka je suka ce al'amuran ku na da ban mamaki, yanzu mushe da ya mutu a daji wa ya kashe shi? Suka ce Allah. To rago da ka yanka a mayanka ko a abbatuwa, shi kuma wa ya kashe shi? Ta ce yanzu ko har kun ba Allah sarki, abin da kuka kashe da kanku sai ku ci, abin da Allah ya kashe muku ku ki ci. Kaga wannan lalle zai haifar da mutum rudin ƙwaƙwalwa. Suka ce a'a. Sai ko suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce me yasa mu sai da Allah ya kashe mana ba ma ci sai wanda mu muka yanka da kanmu? Sai Ubangiji ta'ala ya ba su ansa da wannan ayoyi, fa kulu mimma dhikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin, ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah kansa inda gaske ne kun yi imani. Ku daina damuwa da abin da ya mutu da kansa wanda ba a ambaci sunan Allah akai ba. Wato bambanci shine an yadda wannan mutuwa ce, wannan ma mutuwa ce, wannan ya zama gawa, wannan ma ya zama gawa. To amma bambancin wannan an ambaci sunan Allah akai, wancan kuma ba ambaci sunan Allah akai. Kaga a nan gurin zalatu shubha, shubhar da ake ƙoƙarin a kawo ko rudin kwakwalwar, idan musulmi ya fahimci wannan sai ya ga cewa ai ko lalle akwai bambanci, abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ya sha bamban da abin da kawai aka zare ransa ba tare da an ambaci sunan Allah ba, ko bambanci. Ina ba da to shi sa Allah ya ga hankalin su da wannan, fa kulu mimma zikra smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin wa ma lakum alla ta'kulu mimma zikra smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Bayan ko Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya riga ya haramta muku. To a nan cewa Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya haramta muku, waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da wannan ita ce ayar harrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri Allah bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nasihatu ila akhir al-aya, cewa a cikin ta ne aka riga aka fayyace abin da yake an haramta mana. To amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan magana ba daidai ba ce, kuskure ce, domin wannan aya da muke fassarawa yanzu cikin suratul an'am muke. Suratul an'am ko Makkiya ce. Waccan aya ta hurrimat alaikum al-maytatu wa damu wa lahmul khinzir wato cikin suratul ma'ida, suratul ma'ida ko madaniya ce. Hasali ma ya tabbata cikin Bukhari suratul ma'ida na daga cikin ƙarshe ƙarshen abin da aka saukar na alqur'ani. Kaga wannan kuma tana daga cikin farko farkon abin da aka saukar na alqur'ani. To a nan a wannan aya ta Makka a ce Allah na ba da bayanin wani abu da an riga an yi shi a wata aya ta Madina, bayan ku a tarihance zaman Makka aka fara yi kafin zaman Madina. Abin da zai dace shine a ce ga wani abu na Madina ana ba da bayanin ya faru ne a Makka, ana da tsarin ɗin kan wata aya ta Makka ko sura ta Makka, Amma ba a cikin surorin Makka a rinka rifarin ɗinka ana mayar da kai surori na Madina ba. Ina fata mun fahimta. Dan haka maganar cewa hurrimat alaykum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir ita ake nufi da faɗin Allah ta'ala wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, magana ce mai rauni. Da haka wacce ce magana ta daidai? Magana ta daidai ita ce ayar da ake nufi da wannan, ita ce faɗin Allah ta'ala a cikin dai ita wannan suratul an'am: qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijs aw fisqan uhilla li ghayri Allah bih faman ittara ghayra baghin wala 'adin, azwa ƙarshen aya. To kaga a nan wurin Allah na cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa musu: la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, cikin duk abin da aka taɓa min wahayi ban ga wani abin da yake an haramta mun ba, ala ta'imin yata'amuhu, kan duk wani mai ci da zai ci, illa an yakuna maitatan, sai fa in mushe ne, aw da masfuhan, ko jini wanda yake faranya, aw da khinzirin, ko kuma naman alade, fa innahu rijs, wannan dukkanin su kazanta ne ko najasa, aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi, ko kuma abin da aka ambaci sunan wani Allah a kansa, aka ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin da za a yanka. To waɗannan su kaɗai ne na sani a matsayin haram. Ina ba ta an fahimta. To kaga a nan wurin tunda wannan aya ta nuna dangin haram da aka saukar wa manzon Allah a wannan lokacin su ne mushe, sannan kuma jini, sannan kuma naman alade, sannan kuma dukkan dabbar da aka kirayi sunan wani wa Allah ba. To tunda an riga an nuna wannan ne kaɗai haramun a kansa, ta yaya zai zo yana bin ruɗin kwakwalwar waɗansu da za su faɗa, ko ta yaya su sahabbai za su damu da ruɗin ƙwaƙwalwa da kafirai za su kawo musu cewa a abin da kuka yanka da hannunku shi ma ko ne ko kashe shi, saboda haka kisan Allah ya fi tsarki ko kisan ku ya fi tsarki? Inda a ce abin da kuka yanka daga hannunku haramun ne, da sai a sa shi ya zanto na biyar ɗin waɗannan guda huɗu: illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi, da sai ce aw ma zabahatum antum bi aydikum. Amma tunda ba sa shi a ciki ba, a sai an riga an yi bayanin waɗannan ne kadai haram, duk abin da ba wannan ba mai shine wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, ya riga ya fayyace muku abin da ya haramta muku a tuntuni, illa ma turuntum ilayhi, sai fa abin da kuka tilasta sa ko kai gare shi, shine kamar darra ghayr bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Idan mutum tilasta sa ya ci mushi, kaga wannan shine dacewa da wannan aya. Ina fata mun saboda wannan duk cikin sura ɗaya ne kuma dukkanin su wato a sura ce Makkiya gaba ɗayan ta. Ubangiji ta'ala ya ce wa zaru zahiral ismi wa batina, ku ƙyale zunubi na zahiri wa batina da zunubi na batini. Ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake yi a ɓoye, ku ƙyale ayyukan laifi waɗanda ake a bayyane. Aya ta faɗi haka saboda su mutanen Makka a lokacin su sukan ga cewa aibu ne mutum ya yi zunubi a bayyane, amma in ya ɓoye babu wanda ya sani babu laifi, ya sha, amma a filinsa ya bayyana a gane shi ne laifi. To sai Allah madaukakin sarki ya nuna a'a, in dai laifi ne to laifi ne, sawa'un a bayyane shi ko kuma a ɓoye yake. Wa zaru zahir al-ismi wa batin innal ladzina yaktubuna al-isma, lalle waɗanda suke aikata ayyuka na zunubi sai yuzuna bima kanu yaqtarifun, za a yi musu sakamakon irin abin da suke aikata. Sai Allah ce
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Ubangiji ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku yadda ku ci abin da ba ambaci sunan Allah akai ba. Yana ƙara jaddada musu dai dan saboda kar wancan tunani da aka jefa cikin zukatansu yayi tasiri game da su. Wala ta'kulu, kada ku ci mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, daga dukkan abin da ba ambaci sunan Allah akan sa ba. Wa innahu lafisq, lalle cin abin da ba ambaci sunan Allah akan sa ba fasikanci, wato kaucewa tafarkin gaskiya ne. Wa inna shayatina, lalle shaytanu daga cikin mutane ko aljanu, la yuhuna ila awliyaikum, za su rinka yin wahayi ila awliyaihim kai zuwa ga waliyansu. Ash-shayatin yuhi ba'dhum ba'd, shaytanu daga cikin mutane na yin wahayi zuwa ga shaytanu, wato shaytanu daga cikin aljanu na yin wahayi zuwa ga shaytanu daga cikin mutane. Shine wa inna shayatin, lalle shaytanu daga cikin aljanu, la yuhuna ila awliyaihim, za su rinka yin wahayi zuwa ga mabiyansu, majibinta lamarin su cikin mutane, liyujadilukum, dan su samu hujjar da za su yi jayayya da ku.
Wato wancan tunani da mutanen Makka suka zo suka faɗa muku cewa wai dan me za ku ci abin da ko ku kashe da kanku, ku ƙyale abin da Allah ya kashe muku, yana daga cikin wahayi da shaytanu suke wa junansu. Ina fata mun fahimta. Dama mun karanta a jiya, yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli gurura, wato sashin suna yawa sashi wahayi kace musu kaza. To wannan ku ta shafa faruwa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutanen Makka su je wajen Yahudawa a Madina su ce ko ne malamai, mutumin ya ce mana kaza, ya ce mana kaza, me ja mu ce masa? Sai ce ku ce masa ko ku yi masa tambaya game da kaza. Kaga yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. In har kun ce za ku bi su ku yi musu da'a cikin abin da suke faɗa, innakum la mushrikun, to lalle ku a wannan lokaci kun zama mushrikai kenan, ma'ana kun zama tare da su kenan. Da haka ba za ku yi musu biyayya ba cikin duk abin da suke so su faɗa. To wannan magana kuwa ba magana ce da ta faru ta tsare a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau kafirai saboda da suke da ƙarfi a duniyance sun yi ƙoƙarin su sa, wato su sa mu cikin matsatsi. Menene sa mu cikin matsatsi? Ta yadda a madadin mulakana musu kalmar shahada su shiga musulunci, a'a sai suka ɗauko buhu buhu na tuhuma, mudu mudu na tuhuma, suka je wa musulunci, sai suka mayar da mu a matsayin masu kare kai. Su ce ba ta ba mata yanci, mu yi ta tsayawa muna ta bayanin yancin mata. A ba yancin dan adam a cikin addini, mu yi ta tsaya muna bayanin yancin dan adam. A addinin ku akwai tsanani, mu yi ta tsaya muna cewa addinin babu tsanani. To har ma suna ƙoƙarin ma fassarar musuluncin ma su za su bayyana yadda suke so musuluncin ya zama, idan ya samu ko mu bi shi a yadda suke son ya zama. Za ka gane wannan a cikin rubuce-rubuce da dama nasu da kuma kafofin watsa labarai da suke da suna tasiri yanzu da yawa, har wanda suke magana a madadin musulunci. Na sha ji ko a talabijin ko a rediyo wani mutum na magana akan musulunci, idan an zargi musulunci da ta'addanci, ce ai musulunci ba dan ta'adda ba ne. Ƙwarai da gaske musulunci ba dan ta'addan addini ba ne ba. It's good, wannan magana ce mai kyau. Amma dan ma ka gane musulunci ba dan ta'adda ba ne ba, musuluncin fa yana nufin peace, Islam yana nufin peace. To kaga wannan mummunar fassara ce, turawa ce suka so su yi mana wannan fassarar, mu ɗauke ta haka. Waye ya ce musulunci yana nufin peace? A ina aka faɗi wannan? Ka ɗauki kalmar Islam gaba ɗayanta a cikin kowane kamus, sai ya zaka bata wannan fassara. To amma su abin da turawa suke nufi da peace din, wato mu zauna mu daƙile, su ci gaba da cin mu da yaƙi, su ci gaba da sace tattalin arzikin mu, su ci gaba da farlanta mana ideology din su, su ci gaba da farlanta mana demokradiyyar su, su ci gaba da farlanta mana dukkan wani tunanin su. Idan ya samu kuma da an yi magana sai a ce ai peace, peace, eh addinin musulunci zaman lafiya, zaman lafiya. Wanda hakikalin abin da kalmar Islam take nufi total submission, eh cikakkiyar sallamawa, ba ni da zaɓi sai abin da Allah ya ce. Idan ka ce na shiga musulunci, kana nufin na sallama, ba mu ra'ayi, ba mu ra'ayi, ba mu ganin dama, ba mu cewa, ba mu ganin abin da ake so a gidanmu ko a garinmu ko a yarenmu ko a kabilanmu, sai abin da Allah yake so ta hanyar manzansa. Ka wannan shine musulunci, ta waye ga dukkan wani tsari sun tsarin Allah, wannan shine Islam. Amma kaga sai suka fassara mana wancan, shikenan har ma masu wa'azi ka ji mutum na faɗa ko mutum ya rubuta da sauransu. To irin waɗannan kalmomin suna nan da yawa, wato sun saba a matsayin masu kare kai, a matsayin mu tallata musu addinin musulunci. A me suke suka da shi su zargi musulunci da ta'addanci? Jihadi. Sai ka tambaye su, ka kawo dukkan yaƙin da manzon Allah ya yi guda ɗaya wanda manzon Allah ne ya tsokani kafirai, ba kafirai ne suka tsokane shi. Ka kawo guda ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe. Yaƙin da musulmai suka fi kowanne cin nasara, yaƙin Uhud. Yaƙin da musulmai suka fi kowanne shan wahala, yaƙin a'a wato wanda musulmai suka fi cin nasara yaƙin Badar, wanda musulmai suka fi kowanne shan wahala yaƙin Uhud. To a daidai ina, a daidai lokacin manzon Allah na Madina shi da sahabbai. Uhud ɗin nan dutse ne daga cikin duwatsun Madina. Mutanen Makka ne suka ciyo kilomita 420 don su zo tsakaninsu da Madina ko kilomita 5. Duk mutumin da ya zo tsakaninsu da garin kilomita 5 ya ci tazarar kilomita 420. Ka zo kuka yi faɗa da shi, kai da shi wa kuka wani. Kai da garin kai kilomita 5 a shiga garin ka, ko shi da ya taho kilomita 420. Yakin Badar da musulmai suka ci nasara shi kuma an yi shi ne a filin Badar, tsakanin Madina da Badar kilomita 70, tsakanin Makka da Badar kilomita 370 ko sama da haka. Su wai suka suka su. To dukkan yaƙin da za a yi sai ka samu hakan ne. Musulmai an zalunce su sun tashi su rama, musulmai masu rauni a ji a kwato musu yancin su. Wannan fa shine fa. Amma dukkan yaƙin da turawa suka yi su ba ta'addanci ba ne ba. Kuma gaba ɗaya dukkan wani yaki da manzon Allah yayi wanda aka fi cin nasara aka kashe kafirai shine yaƙin Badar, an kashe mutum 70. Mutum 70. A yammacin yau kawai a Iraki, a Fallujah, Amerika ta kashe nawa?
Daga wata ɗaya zuwa yanzu cikin wannan wata mai alfarma, Isra'ila ta kashe nawa a Filistin? Sannan a Nagasaki da Hiroshima da Amerika ta jefa makamashin nukiliya a wajen, a cikin lokaci guda an kashe mutum 250,000, wanda a tarihin yaƙe-yaƙen musulunci gaba ɗaya ba za ka iya bayar da wannan alƙalin ba na yaƙin da annabi da wanda Abubakar da Umar da Usman da Ali suka yi gaba ɗaya. Ka ce sun kashe mutum 250,000, mutum ɗaya kawai daga sama ya jeho wannan ya kashe mutum 250,000. Shi kuma su ba yan ta'adda ba ne, su ne manzanni na dimokuraɗiyya a duniyar yau, manzanni ne jakadun yancin ɗan adam a duniyar yau. Ko tunda suna da jere suna da kafofin watsa labarai, mu kuma an samu a matsatsi sai a haɗa kuma da yan uwanku, ai musulunci ne, waɗansu sun tsananta sun tsananta. Kai ka kasa fahimtar tarihin musuluncin naka, kuma ka kasa fahimtar rayuwar Turai din. Kai baka fahimci ayoyin Alqur'ani ba, kai baka fahimci siyasar duniya ba, kawai a rinka tusa maka wata aqida kana yaɗa ta kana bata yan uwanka musulmi. Da haka da nan gurin akwai buƙatar bayyana musulunci yadda yake a Qur'ani da hadisi, akwai buƙatar bayar da analysis din abubuwa da suke faruwa a duniya ƙarƙashin ayoyi na Alqur'ani da hadisi da mutane su waye. Amma haka ba sai a samu cikin matsatsi, wato kullum ya zanto mu addinin mu ana zargin mu kawai kare ka muke, abubuwa kaza ba ne, abubuwa kaza ba ne ba. Duk ta'addancin da mutane suka ba a gina ta'addanci ba, ba a kira ta'addanci sai in musulmi ne suka. Amerika ta kashe ba kira su ta'addanci ba, Isra'ila ta kashe ba kira su ta'addanci ba, Rasha ta kashe ba kira su ta'addanci ba. Kasashen musulmi nawa za ka lissafa wanda aka kashe musulmin da babu iyaka? Ka kawo wata kasa wadda ba ta musulmi ba ɗaya da za ka ce an kashe waɗansu gawawakin da ba iyaka. A Algeria kawai yaƙin kwatan yanci da musulmai suka yi da ƙarƙashin Faransa suna da mutum miliyan 1 da aka kashe. Wannan wanda ke da diga ta bayar, Faransa ma kanta ta da wannan alƙalin man ta kashe mutumin Algeria mutum miliyan 1 a 1960, ta kashe mutum miliyan 1 ko wani amma kusa da 1960 lokacin da aka yaƙin neman yanci. To wannan sai ce a Algeria ta kadai banda sauran wurare. Sannan mutanen Italy kuma sun kashe mutane nawa a Libya da suka yi Umar Mukhtar. Sannan mutanen Bulgaria, mutanen ina ne, duk gashi nan gurin inda aka karkashe mutane babu iyaka. Amma duk waɗannan ba sa cikin ayyuka na ta'addanci. Kawai da mutane sun fi mu kamar wasu labarai, kuma dai yawancin mun zama kamar mu gidabawa ba mu da bakin yin magana. Sannan waɗanda ya kamata su kare musulunci ba sa fitowa su kare shi, sai waɗanda su kuma suke iyakacin ƙoƙarin su a daidai level ɗinsu, a daidai capacity ɗinsu, kuma sai a dace su a ce ko ba ku yi kaza ba, ko ba ku yi kaza ba, shi kuma wanda zai kaza kuma yake yi kaza. Ina ganin a wannan ayar ya kamata mu dakata. Abin da ya rage yanzu shine ɗan jawabai waɗanda kawai da su zan rufe. Na kasa su gida uku. Kashi na farko zan an kaɗan daga cikin tambayoyi. Ko yi uzuri game da tambayoyi, tambayoyi ku sun yawa ƙwarai da gaske. Kawai sa hannu ne na ɗauko abin da zan iya karanta. Mai tambaya ta farko ya ce akwai wata aya cikin Alkur'ani mai girma wadda idan aka karanta wajen yin wuridi da ita wai za a ga wani aljani. Ayar ita ce wannan mai za a wa da kuma maliki yawmiddin. Idan mutum ya karanta su 12,000 to zai ga wani aljani ya fito sai ya tambaye shi. Daga malam Lawan tsangayan Garba Buzu Bolori, yadda ya rubuto kenan. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Babu wata aya ta Alqur'ani mai girma da mutum zai karanta aljani ya zo, sai fa in ya hada da wani abin daban da aya. In ya hada da wani surkullansa daban ban da aya, kamar yayi wani turare ko ya kira ayar bisa ga wani tsari, kaga akwai ƴan kullun da za su ce ga wata aya amma ka karanta ta a tsirara, ko ga wata aya za ka karanta amma ka sa wuta a gabanka, ko ga wata aya za ka karanta bayan ta yi turare iri kaza, ko ga wata aya za ka karanta bayan ta yi wani abu. To wannan in akwai wannan, to kaga zuwan aljanin sakamakon wannan ka'idar ce da aka baka ta karatu, ba sakamakon abin da ka karanta. Sannan kuma waɗannan dukkanin su da hanyoyi ne na halaka wanda bai kamata musulmi ya jefa kansa a cikin su. Wannan mai tambaya tana cewa ka yi mana bayani a cikin kwanakin baya cewa rera alqanut, rera addu'a ta alqunut bai dace ba, sai dai a karanta ta a karanta kawai haka, Allahumma kaza kaza kaza, ana addu'a. Amma yawanci a nan masallacin in limamin muna mana limanci ba kai ba rerawa ciki. Akan Allah haka ne? To sun je insha Allah za su gyara insha Allah ta'ala. Wannan kuma ya ce suka ce gurin ne na mutane, amma wanda ya sa hannu a madadin sauran shine Zakiru Ibrahim Umarari. Yace a hakikanin gaskiya shekara 10 da zuwan ka nan garin tun daga 94 zuwa yau, sai amma mun taɓa sauraron ka ba Dan mu muna cikin masu bin ra'ayin ɗariƙa mai tsanani. Sai daga bana ne muka fara sauraron ka, kuma banan ma a cikin goman ƙarshe. To amma a cikin karatun ka mun fahimci cewa lallai mun fahimci gaskiya. Yanzu abin yi shine yaya za mu yi. Abin yi shine gaskiyar nan da kuka fahimta sai ku ci gaba da yin aiki da ita. Kuma ina muku wasiya akan cewa ku baiwa ilimi na addinin musulunci muhimmanci, musamman ilimi na alqur'ani da na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ilimin fiqh da ilimin tauhidi. Duk abin da za ku yi na addini ku tabbatar yana da gurbin zama cikin alqur'ani ko hadisi. Abin da duk ku fahimta ba sai ku tambaye wanda kuke kyautata masa zaton zai iya bayyana muku gaskiya. Shi ko malamin da zai bayyana gaskiya, abin da ake buƙata a wajensa sifa biyu ce. Sifa ta farko ya zanto cewa yana da ilimi, dan ko da mutum yana son ya bayyana gaskiya in baya da ilimi ba zai iya bayyana ta. Sifa ta biyu ya zanto cewa akwai kwatanta gaskiya da tsoron Allah ta tare da shi, dan tsoron Allah sai yasa ba zai ɓoye maka wani abu, ko da ranka baya so zai faɗa maka. Amma wanda baya da tsoron Allah kullum so yake ka zama muridinsa ko ɗalibinsa, abinda duk ya san ranka zai ɓaci ba zai faɗa maka ba, dan yana son kullum ku ta tafiya. Kuma duk abin da ya san cewa in ya faɗa wato za ka fahimci gaskiya ba zai faɗa maka ba. To kaga wannan bai kamata ka saurare shi ba. Malamin da za ka saurara malami na gaskiya, malami da ya san alqur'ani ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da mutum yake na kuskure ko mun daɗewa da yi a cikin shekaru yana yi, daga ranar da ya gane tsakaninsa da Ubangiji ya daina ya dawo kan daidai, Ubangiji ta'ala ya ta masa duk abin da ya wuce a baya. Saboda haka fatan mu da ku Ubangiji ta'ala ya ci gaba da nuna mana gaskiya tare da ikon aiki da ita, kuma ya ci gaba da ganar da mu kurakuran mu kuma ya ba mu ikon kauce musu. Wannan ita ce da'awa ta gaskiya. Ina jin wannan kadai zai iya karantawa daga cikin abin da yake ya shafi tambayoyi. Daga nan gurin akwai takaddu da suka shafi koke-koke, su ma suna da yawa amma zan jumlace su kawai in yi bayani akan su a taƙaice. Takarda ta farko kamar kuka ne zuwa ga hukumar jami'ar Maiduguri cewa a rinka taimakawa ana baiwa musulmi dama ko samun admission a university na Maiduguri, saboda za a samu kasan musulmi baya da yawa sosai, musamman a waɗansu kwasa-kwasai da suke da matuƙar muhimmanci. Wannan takarda mun miƙa ta zuwa ga hukumar jami'a din, kuma mun tabbatar insha Allah akwai mutanen kirki cikin jami'a waɗanda suke tsaye tsayin daka wajen amsa irin wannan buƙata, musamman shi vice chancellor da sauran waɗanda suke mukarrabansa. Sannan a nan gurin abin da nake son in ja hankalin ƴan uwan musulmi, na sha ganin da dama daga cikin matasa da za su yi kukan ba su sami admission ba, amma idan kuka karɓi result ɗin su sai daga baya da kyau, bai kai a bashi ba ne ba, baya da qualification din da ya kamata a bashi course din da yake buƙata, ya sa ka'idar kaza, kuma tun da shugaban wajen musulmi ne kuma ya kamata ya rufa masa asiri ya ɗauke shi ko da bai cancanta ba. Kaga wannan kuskure. Ina ganin ya kamata mu kanmu mu sa kwazo, dan yayin da duk aka ce ka taimaka wa mutum, to za ka taimaka mutumin da yake da kwazo ne da himma, ka tuntuɗa shi ya karasa. Amma mutumin da yake gaba ɗaya baya da komai, wani irin taimako za ka yi masa? Ai ne sai ka masa faɗa, amma wani taimako za ka mishi bayan baya da kowane irin ƙoƙari? Da haka nake kira ga samarin mu cewa baiwa karatu din muhimmanci abu ne da yake da ya kamata a ce mun tsaya a kansa sosai da sosai. Duk abin da za mu yi mu zama gaske, kar mu rinka yin abu sama sama, kuma kar mu rinka yi da ragwanci, kuma kar mu rinka yi da kasalanci. Mu ɗauka cewa sana'a ta neman ilimi ba sana'a ce ta ragwaye ba, ko ilimin addini ko ilimin zamani, wallahi ba sana'a ce ta ragwaye mutane ba. Ilimi ba na mutum wanda yake kwanta libis ba ne, duk wanda ya fice a cikin ilimi ba kwanta libis ba ne. Bar ta cewa wanda zai je ya satan jaraba ko a rubuta masa jaraba ko a bata jaraba ko wani malami ya bata jaraba, wannan duk shirme ne, ba shine ilimi ba. Kwali da ke hannu ba shine ilimi ba. Ilimi kai magana a jika, kai magana a jika.
Kawai sun yi karatun sun jaraba ne sun ci jaraba. To abin da muke so matasan mu su sanya kishin zuci na ilimi nan a zuciya, wato sai kowane irin taimako da mutum zai samu sai ya zo masa. Kuma kar mu taɓa ɗauka cewa dan naje shugaban waje musulmi ne, na je so ɗaya, na je so biyu, kar in kosa, ko so 10 ya kama in je sai in je. Ina da buƙata da ina so in ci nasara. Lokacin da muke karatu a jami'ar Madina akwai waɗansu yan uwan mu ma abota zama wannan ƙasa. Zai zo jami'a ba a ɗauke shi ba, amma ya rinka kwana a ɗakin ɗan uwansa ya wata 6 ko wata 7, har sai ya shekara yana neman admission, ya je a kore shi har wata rana a bashi. Yawancin mu ba ma iya yin wannan. Ka samu ɗan Bahaushe ko ɗan Fulatani ko ɗan Kanuri ya wannan. Ai ko jaraba ka so ka bashi, ɗalibai sun sa zuwa da Allah ka rubuta mana recommendation zuwa ga jami'ar musulunci da Madina, da ya fito sai in kalli mutum fafure in ce ka dawo gobe. Gobe da ya zo in ce ka dawo jibi, jaraba muke masa ban san shi ba sai ran wani da ya tafi ya sake zaki da ka jalla gafara jami'ar Madina din ne, Mutum ya ci mutuncin ka ga wani ya riga baka adireshin sa, bai wahalar da kai ba, kai ma baka wahalar da shi ba. Hadha firaqu baini sa'unabbi'uka bi tawili ma. To ban san ka ba sai a nan kawai ka zo ya rubuta maka, kawai zika ya rubuta maka takarda zuwa Madina ko zuwa wani Sudan ko zuwa wani, ban san ka ba. Idan ka je duk abin da kai za a ce wani ne ya turo shi. To duk wannan so in tura ratta ba, dan ni waɗanda suka tura ni ba su yi regretting ba. Duk wanda ya taɓa ba da takardar recommendation letter a duniya bai regretting ba. To ni ba zan so in rubuta wani ya regretting daga baya. Wani ratta haka kawai. To yawancin mutanen mu ko zuwa ya ɗauka zaka ce ko ma daga baya ko yi kaza, shikenan sai ya zuciya ya daina zuwa. Mutum kawai mutum ya manja ya wulaƙanta mutum, sai sun fito suna zage zage, mutum yana tafiya yana nan nan yake kafa ɗaya haka. Ni ba ya kai shikenan. Wannan ba daidai ba ne ba. Don haka matasan mu ya kamata mu abin nan, kuma mu kalli cewa yaƙin da yake kanmu a yanzu a duniya fa wallahi yaki ne na ilimi, yaki ne na ilimi. Da makaman da ke hannun mu ake cin mu da yaki, da dukiyar mu ake cin mu da yaki, da basirar mu da energy din mu ake cin mu da yaki. A duk inda ka ci nasara akan mu, mu ne muka bayar da dama ta kashi 50 sama da 50 cikin 100. Kuma wannan abin da ya kawo haka shine jahilcin mu a wani lokaci, gaggawar mu. Da haka lalle sa'ilin da muke kira zuwa ga hukuma ta jami'ar Maiduguri kan baiwa wannan takarda muhimmanci, kuma nan take muna kira zuwa ga matasan mu kuma kan baiwa ilimi da kwazo da himma, wato su ba da muhimmanci akan wannan. Sannan wannan kuma takardu ne, wannan dai daga matasa daga nan GRA Maiduguri. Abinda suke magana akai koke ne dangane da wani katon coci da ake ginawa kusa da masallaci da suka ce masallacin Idi ne. Kuma bincike ya nuna wannan coci babu izini ake gina shi, haka kawai aka kirkiri gininsa. To a nan gurin kaga akwai matsala, ya zanto na farko dai dama wurin ba a yi shi don gina coci ba, unguwa ce ta mazauna. Sannan na biyu kusa da masallacin Idi, sannan na uku kuma babu izini, sannan kuma na huɗu a jihar da yake musulmi ne suke da majority, jihar Borno. To wannan kuskure ne mai girman gaske. Maganganun da suke ba zan iya karanta su ba, da akwai maganganu masu zafin gaske ba zan iya karanta su ba, amma dai abin da suke cewa in mika takardar su a matsayin koke ga gwamnatin jiha da kuma koke ga jami'o'in tsaro, jami'an tsaro waɗanda alhakinsu ne tabbatar da duk abin da zai wanzar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Abin da muke cewa shine, ya so da dama kuskuren da ake samu shine Najeriya a matsayinta na tarayya, jihar Borno Allah ya kaddara musulmi su fi yawa a ciki. Jihar Bayelsa da Akwa Ibom Allah ya kaddara Kirista su fi yawa a ciki. Haka Rivers, haka Cross River da sauransu. To a cikin waɗannan jihohi, ko ka je jihar Delta ko wata jiha, sai ka samu musulmi ba da yancin gina masallaci, sai dai su rinka yin sallah a shagon haya mutanen mu suke sallar juma'a. Kuma duk an ce tarayya ce ƙasar, kuma an ce kowa a bashi yancin addininsa. To amma su kuma su zo nan gurin su gina damfara damfaran cocin da ya fi ginin masallacin juma'a girma. To kaga wannan ba a rukunin da ya kamata a samu na zaman lafiya an riga an karya shi tun a nan. Ma'ana irin yadda ya kamata wato su su zo nan su gina, mu sai idan mun nema ma a ba mu dama mu gina, amma babu. Musulmai nawa a cikin ƙasashen inyamurai waɗanda ba a ba su damar su gina masallaci? Ba zai kirgu ba. To a nan gurin muke ganin ya kamata gwamnatin jiha ta ɗauki wani mataki da ya dace, kuma jami'an tsaro su ɗauki wani mataki da ya dace. Jihar Borno tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fice wajen zaman lafiya. Fatan mu wannan zaman lafiya ya ɗore a jihar. To amma zai ɗore ne yayin da ya kasance gwamnati ta yi adalci. Wannan coci ya kamata a tashe shi daga wajen, a musanya musu da wani waje da ya kamata, wanda ba zai zanto tsakiyar al'ummar musulmi ba, sannan ba zai zanto ba dab da dab da masallacin idi. Wannan kam duk yadda yayin da za a gina coci aka je ake na shi dab da masallacin idi, to za a ba a so a zauna lafiya ba. Yayin da za a gina coci a gina shi a tsakiyar al'ummar musulmi, to wannan ba a yanki tiket na a zauna lafiya ba tsakani da Allah. Saboda haka da wannan ne muke bayar da shawara ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin jiha da kuma fadar mai martaba Shehun Borno, dukkan su yi tarayya da juna wajen magance wannan matsala ta yadda za a samu maslaha ga al'ummar wannan jiha, sawa'in in asalin jiha ko kuma waɗanda suka zo zama ya kawo su cikin jiha ɗin, a samu zaman lafiya ba a samu rikici ba. Saboda haka wannan takarda ta ku kai tsaye zan mika ta zuwa ga mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno, Alhaji Adamu Dibal, tun da yanzu yana tare da mu. Ya Excellency.
Wannan takarda tana nan, zan mika ta gare shi da izinin Ubangiji. Wannan kuma ita ma koke ce, ƙididdiga ce na takardu. Wannan dai an rubuto ta da sunan al'ummar Mai Musari World Community a Jere Local Government Area. Ita ma wannan wani Committee on Concerned Citizens, Gwamnari 14, Maiduguri Ward, da dai ire-iren su. Duk ina ga abu ɗaya suke magana a kai. Akwai takardar da wajen mutum 200 da wani abu suka sa hannu a kai, 217, dukansu mutanen wannan unguwa, imma dai mutanen Gwamnari 14 ko kuma mutanen Mai Musari. Abinda suke koke a kai, yadda ake sayar da giya a unguwarsu abin ya kazanta. Kusan yadda ake gida-gida a ce ana sayar da koko a can, haka za a ga wani gidan an ce ana sayar da giya a tsakiyar jama'a. Dan na ga a cikin takardar su akwai wanda suka aika zuwa ga commissioner of police, akwai wanda suka aika zuwa ga chairman na local government ɗinsu, ko kuma a'a, chairman na caretaker committee na local government. Don waɗansu an rubuta 2001, waɗansu 2003, waɗansu 2002, wata daga ciki ita ce wannan ta 2004. Dukkan su waɗannan koke-koke na da waɗansu unguwanni dai, Mai Musari ko kuma Bamari ko kuma Madugunari, da suke cewa ana sayar da giya a wajen kuma abin ya kazanta. A gaskiya wannan ma ya kamata gwamnatin jiha ta sa ido a kai domin a kawo gyara game da wannan. Da ina ganin ba karamar matsala bace ba ce ana sayar da giya haka akan titi, musamman a jihar da take da rinjayen musulmai, kuma jihar da tana ɗaya daga cikin jihohin da aka ce za a yi aiki da shari'ar musulunci tun wajen su lokutan da suka wuce a baya. To ina ga ya kamata a ɗauki dai matakin da ya dace. A taƙaice dai mu dai mun isar da kuka zuwa ga abin da ya shafa, zuwa ga hukumomin da abin ya shafa. To daga nan waɗannan ne su ne takardan koke-koke. Daga nan yan uwa musulmi, wato ina da wasiyoyi kamar zuwa ga ɓangaren mutane guda biyu. Wasiya ta farko zuwa ga gwamnoninmu a jihohinmu. A hakikanin gaskiya, zamanin da muke ciki a yanzu muna fama da matsaloli a cikin al'ummomin masu tarin yawa. Matsala ta fuskar koma bayan ilimi, matsala ta fuskar koma bayan noma, matsala ta ƙaruwa da hauhawar dubban matasa marasa aikin yi, wanda waɗannan matsaloli suka taru suka yi taimakekeniya da juna wajen haifar da mafiya yawan muggan ayyukan laifi da suke faruwa a wannan ƙasa, kama daga fashi da makami da kwanta-kwanta da sauran matsaloli. Domin galibin matasan da ake da su, makarantunmu ba sa iya ɗaukar su. Galibin waɗanda suke makarantu suka fita ba su sami qualification mai kyau da za su iya zuwa makaranta ta gaba da sakandare ba. Da haka sun zo kan titi ba tare da sana'a yi, ba tare da ilimi ko na addini ko na rayuwa ba. Sannan ga matsala ta faɗo tattalin arziki da ake fama da ita. To a gaskiya idan muka lura da yanayin yadda ƙasar take tafiya a halin yanzu, musamman mu wannan yanki na arewa, ko musamman idan ka ɗauki arewa maso gabas, ƙalubalen da ke gaban ba kankani ba ne tsakani da Allah. Ba taɓa yin wani lokaci ba da Najeriya ta samu kuɗi irin wannan shekaru, amma ba a taɓa yin wani lokaci kuma da ake samun koma bayan ayyukan raya ƙasa ba irin wannan shekaru. Kaga abu akwai takaici ƙwarai da gaske. Ya kamata gwamnoninmu da shugabanninmu su fahimci cewa kuɗin nan fa da ake samowa a matsayin kaso na kowace jiha daga Abuja zai ɗore a haka? Shin Najeriya ma za ta ci gaba a haka? Shin rikicin Niger Delta shin ba wani timing bomb ba ne ba da abokanan adawa suka dasa shi dan wata rana ya haifar da rabuwar ƙasar? Shi idan ya haifar da rabuwar ƙasar, kashi nawa za ta rabu? Biyu, uku ko huɗu ko biyar? Menene makomar yankinmu? Menene shiri ko tsarin da muka yi wa kanmu don karɓar wannan ƙalubalen? Daga ranar da aka ce wannan kuɗi ba sa zuwa daga Abuja, menene abin da muke da shi a jihohinmu wanda za mu dogara da shi baitin Allah subhanahu wa ta'ala? Noma, sana'a, aikin yi, ilimi, menene wanda jihohinmu suke mana tsari? A gaskiya za ka iya cewa kusan zero ne, babu abin da ake mana tsari daga ƙasa. Muna da fadamu da Allah ya arzuta mu da su. Ba wata jiha daga cikin jihohinmu wanda ba za ka kalli wani katon kogi wanda za a iya cin moriyarsa Ta fuskar ko da noman rani kaɗai in jihohi suka bayar da kulawa a kansa. Ka ɗauki jihar Yobe, Yobe ɗin ma kansa sunan kogi ne. Ka ɗauki kogi tun daga guri har ka zo Gashuwa, wuri ne mai albarka. Wani irin amfanuwa gwamnatin jihar Yobe take da wannan ta fuskar noma? Wani irin tallafi ta yawa manoma ƙanana ko matsakaita ko manya? Ka ɗauki wato ainihin nan jihar Borno, akwai dam na ina, ga sunan gurin da yawa, wani irin amfanuwa ake da shi? Tafkin Chad ɗin nan wani irin amfanuwa ake da shi? Menene taimako da gwamnati ta yi ko ta shiga ko ta taimaka ko ta tallafa ko ta wayar da kai dangane da wannan? Ka ɗauki jihar Gombe State, ga dam nan daɗin kowa da sauran wurare, wani irin ribar wurin ake ci a halin yanzu? Wani irin tsari aka yi a ƙasa don a amfana da wannan waje? Idan ka ɗauki jihar Bauchi, idan ka ɗauki dukkan jihohin da za ka samu haka ne. A Kano ga Bagauda, ga Kunci, ga ina ne, ga Tiga Dam, ga sauransu. Haka idan ka tafi Zamfara haka ne, haka idan ka tafi Katsina ga su Ajiwa. Duk inda ka tafi sai ka samu muna da waɗansu albarkatu da Allah ya zube mana. Amma ba a cin more su ta hanyar ta dace, ba a cin more su ta hanyar da ta dace. Sannan taron matasanmu da ba su da aikin yi, wani irin tsari gwamnati take yi wajen samar wa mutane aikin yi? Tsari na poverty alleviation ɗin nan, shin ya zama gaske ko kuma tatsuniya ce? Kawai katon kayan board ne a rubuce da ma'aikata, amma babu abin da ake na a zo a gani. Me yadda wannan abin ya zama gaske? In ya zama gaske a dukkan jihohinmu ne, ko akwai waɗanda suke suna yi, akwai waɗanda suke kuma har yanzu abin shiru? Ina ga wannan amana ce da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye ku a ranar tashin kiyama. A matsayin ku na gwamnonin jihohi, a matsayin ku na ciyamomi na local government, a matsayin ku na sarakuna waɗanda suke da masarautu da suke da faɗa aji a cikin jihohinsu. A kowace jiha idan sarakuna, majalisar sarakunan jihar ta tsayar da kanta a kan matsayin za ta nasihanci gwamnati ta tsaya kan daidai, ta rinka bai wa gwamnati shawara, za a samu ci gaba. Amma idan ya kasance kawai sarakuna sun zama yan amshin shata, babu yadda za a samu ci gaba. A kowace jiha idan gwamnoni suka zama gaske a cikin ma'aikatansu, a kowace ministry, duk yadda aka lalace babu yadda za a yi ba al'ummar annabi da tashi ta lalace gaba ɗaya. Za a samu zaratan ma'aikata, za a samu waɗansu waɗanda sun yi ritaya amma a nemi shawarwarinsu a yadda za a gyara al'amuran nan. Amma wallahi halin da muke ciki yanzu a Najeriya hali ne mai hatsarin gaske. Amma duk shugabanninmu yawanci ba su hango wannan. Kawai abin da suke hangowa a ƙarshen wata an karɓo kaso daga Abuja, an yi kasafin da ya kamata a yi, bayan an riga an biya salary, an yi kaza, an yi kaza, shikenan a cigaba da wasu abubuwa. Sannan ba wanda yake tunanin shin wannan zai ci gaba da ɗorewa, ba wanda yake tunanin 2007 yaya za ta zo. Dan rigima ce abin nan a nan ƙasar, ko mutum ya fi kowa so dole ya faɗa, sawa'un da sunan siyasa ko da sunan addini ko ma da wani irin suna. Da haka nan wurin ba na so in yi muku fashin bakin komai da komai a matsayin ku na shugabanninmu da Ubangiji ta Allah ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayo mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukan ku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohin ku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba a ga tsiraicin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul Nisa'i: ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko ƴan kanzagin su, ko ƴan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, ƙarere duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Kamar yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum hafizin kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Wa kuma sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakaninsu da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa.
Ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikin ta. Kana kai lokacin ta bai kare ba za ka iya mutuwa. Sannan za a iya baka dogon rayuwar, ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4, dole za ka mutu. Allah dukan malamin Kalarawi wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina malamin Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki ya aka ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fasa da dare ce tsammanin kuwa ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai ne zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe ke. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ya gantar gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu ta ƙarshe ke. To saboda haka maganan ka zarce ma ai ba ta taso, maganan ka zarce ai ba ta taso ba inda mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shirar al'umma a hannunku a matsayin ku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da ya da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matukar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matukar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kai. A nan gurin dole da zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu jarumta ne ya faɗa musu. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa jiki. Amma abin da ke faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya daga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin suke da tasiri ba. Da haka a nan gurin ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da dama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kada in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru a cikin su a samu min da fi fahimta, na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ilimi a wani ɓangaren, na iya fin su, ka iya fin su ilimi amma su fika ƙwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimar sa jin sauran mutane don ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke so fi al-ikhtilaf, a iya saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a Wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi baya shiga ciki. Da haka nan wurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babin neman ilimi. Ubangiji ta ala mana gandakatar. Sannan kuma daga ƙarshe ba zan dakatar da magana ta ba har sai na gabatar da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da ikonsa ne muka sami ikon ganin wannan yini a cikin wannan shekara. Mun faro tun daga farkon Ramadan har ya zuwa yanzu 26 ga wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, muna gode maka bisa ga baiwar da kai mana da gamdakatar din da kai mana. Ba dabarar mu bace, ba iyawar mu bace, falala ce daga gare ka. Muna gode maka bisa ga wannan. Ya Ubangiji, ka daɗa mana wani ɓangare na falalarka. Sannan kuma daga nan zan miƙa godiya ga ɗaiɗaikun mutane ko ta hanyar ambatan suna ne da kuma ɗaiɗaikun ƙungiyoyi waɗanda kullum ake tare da su. Daga cikin muhimman ƙungiyoyi ko hukumomi, musamman rundunar 'yan sanda ta jihar Borno, musamman kuma wato ƙungiyar kula da haɗarran hanyoyi ta Road Safety da ke nan jihar Borno. Waɗannan hukumomi suna ba mu goyon baya sosai da sosai wajen cin nasarar karatu da kuma sallan dare a cikin wannan masallaci. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan jami'an da suke wucewa gaba don tabbatuwar haka da waɗanda ake turowa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kamar ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna jihar Borno, Fityanul Islam, Jama'atu Nasrul Islam, wanda waɗannan kungiyoyi duk shekara sukan turo ƴan agajin su da suke zuwa nan suna aiki dare da rana. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Sannan kuma hukumomi ko kafofin watsa labarai na jihar Borno kamar NTA Maiduguri, BRTV da kuma Peace FM Radio da sauransu, waɗannan duk suna bayar da haɗin kai wajen yada wannan tafsiri. Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Haka kuma waɗanda suke a waɗansu jihohin kamar BRC Bauchi Radio Corporation da NTA Bauchi, Radio Kano, Ray Power da AIT duk a Kano, da kuma CTV a Kano, da kuma wato gidan rediyo da FM na Freedom a Kano da Pyramid, duk waɗannan bana sun yi taimakekeniya da juna wajen yada wannan tafsiri. Waɗansu su na bana ɗin, waɗansu kuma na shekarar bara. Ubangiji ta Allah ya saka musu alkhairi. Duk da cewa ayyukan da suke su waɗannan hukumomi galibin su wato an biya ne, waɗansu bayan Allah suka biya, wanda ba za mu manta da ƙoƙarin waɗanda suke ɗaukar nauyin yaɗa karatun ba a matsayin su na ƙungiyoyi ko ɗaiɗaiku. Akwai waɗanda kwata-kwata ban san su ba, kawai sai dai in ji an ce kafar watsa labarai ta sanar da ni cewa wani ya zo ya yi sponsorin ɗin tafsiri, za a sa abin da ake buƙata, ka bayar da shawara wani ƙasar za a sa, ko na wani shekara, ko na kaza, ko na kaza. To waɗannan duk da haka, amma za ka samu cewa idan mutum ya ga quality na recording ɗin da kuma standard na airing ɗin da suke, ko zai baka damar cewa ma'aikatan suna da kishin zuci ɗoriya akan cewa wai sponsor program ne. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Da kuma gidan rediyo Najeriya na Kaduna da dai sauransu. Gaskiya suna da yawa, ba zan iya kididdige su gaba ɗaya ba, don waɗansu sai daga baya nake jin labari. Sannan kamfani na tsaftace muhalli na Famfa Cleaners, Allah ya saka musu alkhairi, su suke ɗaukar nauyin kula da masallaci da tsaftace shi da banɗakuna. Wannan jama'a suna matuƙar godiya. Sannan kuma ƙungiyar direbobi na Motor Park na Kano a nan Maiduguri, waɗanda su suka zama jakadu wajen aika kaset na bidiyo ko na audio da ake aikawa ko Bauchi ko Kaduna ko Kano domin sawa a kafofin watsa labarai. Duk wanda aka yi su kuma wace gari, idan dai an kai musu akan kari ko a Kaduna ne, zai je a sashi a wannan ranar. To sun yi ƙoƙari ƙwarai, Allah saka musu da alkhairi. Sannan a daidaikun mutane muna da dattijai da abin nan bayan hukumomi da dattijai. Wato a nan gurin bayan na faɗi ƙungiyoyi, zan koma kan wato ainihin daidaikun mutane kenan, muhimman mutane a cikin wannan gari, musamman mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno Alhaji Adamu Dibal, wanda kowa ya san cewa a bana sau biyu ne ya fashin tafsiri, kiyamun laili kuma har yanzu. Ubangiji ta ala saka masa alkhairi. A gaskiya da shi da sauran jami'an gwamnatin jiha da suke zuwa, musamman sakataren gwamnati da sauran jami'ai na gwamnatin jiha, zuwan su a wannan masallaci tare da mu ko lokacin tafsiri ko kiyamun laili, abin da yake ba mu kwarin gwiwa cewa gwamnati tana tare da mu.
Kuma ayyuka na alkhairi da ake, gwamnati tana goyon baya. Saboda haka muna fatan Ubangiji ta'ala ya saka musu da gidan aljanna. Sannan ku taya ni miƙa godiya ta musamman ga mai girma Shehun Borno, domin ya aiko min da kasaitacciyar kyauta a bana. Wani dan kareren agogon bango ne, nauyin sa yasa ban samu na ɗauko shi ba, na fito da shi wanda ya aiko min da shi. Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, Allah albarkaci zurriya, Allah ya da nufi. Sannan godiya ta musamman da shi Alhaji Muhammad Indimi, wanda baya gajiyawa wajen gudanar da wannan masallaci da duk abin da ake buƙata na taimako bayan ya gina masallacin da gudanar da shi da sauran ayyuka. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma wato ainihin godiya ta musamman zuwa ga wato su 'yan kwamitin masallaci na wannan masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Godiya ta musamman zuwa ga Borno Muslim Consultative Forum, wanda kusan yanzu a sama da rabin abin da ake gudanarwa na karatun nan da agajin su da taimakon su mai ƙwarai. Allah saka musu da alkhairi. Yan uwa da dama sun rubuto min da saƙonni ta hanyar text, ba zan iya lissafa ba, daga University na Maiduguri, department na engineering na samu, Bama Road cikin GRA, daga Kano, daga Gombe, daga Gwoza, duk Allah saka kowa da alkhairinsa. Saboda haka dai a nan gurin nake cewa wannan shine lokaci na da zan yi ban kwana da mu a wannan shekara. Na ce a wannan shekara, insha Allah ta'ala, karatu ba a dakatar da shi ba, za a ci gaba. Kwanaki kusan 3 suka rage zuwa sallah. Gobe akwai tafsiri, kuma za ku sha mamaki in har kun zo za ku ga wanda zai tafsiri. A faɗa muku yanzu sai hana ku jin daɗin tafsirin, amma a bari ku zo ku gani. Ina ganin in kana son kawo ga kanka gata, ka zo da wuri kawai. Da izinin Allah gobe za a yi tafsiri, kuma idan kun zo za ku gani an ci gaba da tafsiri da izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fatan mu Allah saka kowa da alkhairi. Ya jama'a, wanda na tuno da wanda ban tuna ba, kowa dai ina sanar da shi a cikin zuciya, kuma ina kaddara irin taimakon da ya mun ta kowace irin fuska. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآبنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Ubangiji, masu taimaka addinin musulunci da makamansu da dukiyarsu da iliminsu, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, duk mai taimaka wannan addini ta kowace fuska, Allah ka taimaka masa. Allah ka albarkaci zurriyarsu. Duk bukatun mu na alheri gaba ɗaya Allah su biya mana. Waɗanda suka aiko mu musu addu'a, da waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, ya Ubangiji ka biya kowa bukatunsa. Ya Ubangiji, da waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, Allah ka biya kowa bukatunsa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.